Iyalansa. Amma kar ka yadda ka zama abin da Hausawa suke cewa, da ka haifi ɗan boko gara ka haifa masa mata. Babu abin da ya dame shi da 'yan uwansa, ƙannansa cikin wahala, yayunsa cikin wahala, ko ɗaukan nauyin ɗawainiyar karatun su bai yi, amma kuma ka samu ƙannan matarsa da sauransu duk shi yake ɗaukan nauyin iliminsu. Wannan ko da ka samu lada ta janibi ɗaya, to ta ɗaya janibin kuma ka samu zunubin da idan ba sa'a kai ba sai ka nutse a wuta a ranar tashin alkiyama. Allah ka gafarta mana. Bayan yan uwa, sai Allah madaukin sarki ya ce wal miskin, haka nan talakawa a cikin gari su ma ku rinka taimaka musu. Talakawa suna nan, kuma musamman yanzu yadda ake rayuwa, bincike ya nuna a Najeriya kashi 15% su ne masu samun abinci sau uku a rana su ci, saboda yadda talauci ya yi tsanani a cikin me? A cikin al'umma. Cikin wahala ake, cikin talauci ake. To idan Allah ya baka dama da za ka iya taimakawa, yi ƙoƙari ka taimaka. Musamman yanzu ana cikin watan Ramadan, Allah kaɗai ya san mutanen da da ƙyar suke samun abin da za su buɗe baki sun kai azumi. Idan Allah ya baka dama da za ka iya taimakawa, to ka rinka taimakawa. Ku je ƙasashen musulmai a duniya ku ga yadda ake yi. Ku je irin Saudiya ku ga yadda ake iftaru sa'im, yadda masu kuɗi suke gaggawa wajen neman lada. Akwai mutumin da a kowace rana zai ciyar da talakawa 100 buɗe baki, wani zai ciyar da talakawa 200, akwai mai ciyar da talakawa 500 a kowace rana. Wani zaka samu ofis zai buɗe idan Ramadan ya zo, kawai abin da ake buƙata ka je ka rijista, ka faɗi yawan matanka da 'ya'yanka. Ka je ka ce ina da mata ɗaya, ina da yara guda biyar, sai a lissafin me zai ciyar da ku, gwargwadon abin da zai ciyar da ku, a ce kullum ka zo ka karɓa har Ramadan ya ƙare, saboda ana so ka samu lada. Matarka ɗaya, yara guda biyar, sai ka je a baka rabin rago da kaji kaman guda bakwai da ɗan wani tumbin buhun shinkafa da katan na siga da madara da obalti da gudi-gudi da sai ka zo kai azumi lahiya kalau, baka da matsala. Ku je haram na Madina da na Makka, ko kuwa ake wajen jawo mutane a ba su abinci su ci, ko ba haka ba ne? Akwai mai kuɗin da za a kira sallar isha shi bai buɗe baki ba, wataƙila ɗan ruwa ya sha ko dabino ya sa a bakinsa. Me yake yi? Yana so ya ga ladan mai azumi nawa zai samu a wannan rana. Abin da suke yi kenan. Wani ya ɗauki ma'aikata, za a zo a yi shimfiɗu, a jera abinci ko ina da sama da mutum 50, 20, 30. Haka jama'a bayin Allah za su zo su ci abinci fi sabilillah. Ya ku bayin Allah, mu rinka tunawa da talakawa da ke kewaye da mu. Ku fara da makwabta, daga nan makwabtan makwabta, haka haka gwargwadon halin da Allah ya baka a ci gaba da faɗaɗawa saboda neman lada. Allah zai ci gaba da saukar mana da alkhairi. Wabni sabil, haka nan ɗan tafarki, bako wanda guzurinsa ya yanke akan hanya, Allah maɗaukin sarki ya ce shi ma irin wannan ku tallafa masa da abin da zai ishe shi har ya ƙarasa inda yake so ya je. Sai Allah ya ce zalika khairu lil ladzina yuriduna wajha Allah. Wannan alkhairi ne ga waɗanda suke neman fuskar Allah, ma'ana ga waɗanda suke neman yardar Allah. In dai kana so ka sami yardar Allah, taimaki yan uwanka da dangi. In kana so ka sami yardar Allah, taimaki talakawa. Idan kana so ka sami yardar Allah, taimaka wa ɗan tafarki. Shi ake nufi da zalika khairul lillazina yuriduna wajha Allah. Sai Allah ya ce wa ulaika humul muflihun. Sannan waɗannan su ne masu samun babban rabo. Allahumma ja'alna minal muflihin. Sai Allah madaukin sarki ya ce mai a gaba larama.
وما آتيتم من ربا ليربو في أموال الناس فلا يربو عند الله.
Allahu akbar.
وما آتيتم من زكاة تريدون وجه الله فأولئك هم المضعفون.
Allah madaukin sarki ya ce wa ma ataitu min riban, duk abin da kuka ba da na daga riba, ma'ana na daga ƙari. Allah ya ce liyarbuwa fi amwalin nas, domin ƙari a cikin dukiyar mutane. Sai Allah ya ce fala yarbu inda Allah, to wannan ba zai ƙaru ba a wajen Allah madaukakin sarki. Wace irin riba ce ake magana akan ta a cikin wannan aya? Malamai suka ce riba ta kasu kashi biyu. Akwai riba wacce take haramun ce, akwai riba wacce take halal ce. To wannan ayar ita ce ta magana akan riba wacce take halal. Riba wacce take haramun ita ce riba ta fifiko ko riba ta ciniki, wato ta jinkiri. Wannan dukan su riba haramun ne.
Ma'ana ka sayi wani abu da wani abu wanda jinsi ɗaya ne, sannan a sami fifiko a ciki. Wannan riba ce, haramun ne. Ko kuma riba ta jinkiri, wacce ake cewa riba ta kasuwanci, shine wato riba ta bashi. Shine in sai abu a wajenka, wato in ce ka bani bashi, ko in sayi abu a wajenka a matsayin bashi. Yayin da ka ɗauki bashi ka bani cewa zan biya ka daga nan zuwa wata ɗaya, da wata ɗaya cika sai na zo domin, wato sai ka zo domin in biya ka bashinka, sai na ce to gaskiya ban da kuɗi, ka yi haƙuri ka ainihin jinkirta min zuwa ƙarin wata ɗaya. Sai ka ce babu matsala, zan jinkirta maka zuwa ƙarin wata ɗaya, amma kai kuma za ka ƙara min kuɗi. Da bashin misali naira 10,000 ne, lokaci ya cika, ban da kuɗin da zan biya, sai ka ce to za ka sake jinkirta mun wato wata ɗaya, amma zan ƙara naira 2,000. Idan watan ya cika, naira 12,000 zan baka. Wannan 2,000 da aka ƙara ta zama me? Ta zama riba, wato riba ta jinkiri, domin ta zama a madadin jinkirin wata ɗaya da za ka ƙara mun. Malamai suka ce sawa'un bayan ajali ya cika ne ko kuma tun kashin farko aka yi, tun sanda ka zo wajena ka ce kana so in baka bashin wato naira 10,000, bayan wata ɗaya za ka biya ni, na ce na amince zan baka, amma in wata ɗaya cika naira 11,000 za ka bayar ko naira 12,000 za ka bayar, wannan ma riba ne. Wato ko ya zama tun farkon kullawa aka yi ƙarin, ko kuma sai da ajali ya cika ana neman ƙarin ajali sannan aka yi ƙarin. Ina fata an fahimci wannan. Wannan haramun ne, riba ne. Inda malamai suka yi saɓani shine idan akwai ciniki a ciki. Misali in ce ga agogo na ka saya, idan kana da kuɗi hannu naira 10,000, idan sai bayan wata ɗaya za ka biya naira 12,000, abinda Hausawa ke cewa cinikin Yarabawa. To shi irin wannan ciniki riba ne ko ba riba ba ne? Abinda maluma suka rinjayar shine ba riba ba ne. Me yasa ya zama ba riba ba? Saboda an shigar da kasuwanci a ciki. Ina fata an fahimci wannan. Amma wasu maluma suna ganin riba ne, musamman wasu daga cikin malaman Malikiya. Wasu suna ganin shine albai'atani fi bai'atin wahida, wato ciniki biyu a cikin abin ciniki guda ɗaya. Idan yanzu za a biya kuɗin kaza ne, amma idan sai bayan lokaci kaza sai a yi ƙari. Ina fata an fahimci wannan. Amma dai magana mafi rinjaye a wajen malamai, wannan ba riba ba ne, saboda kasuwanci ya shiga a ciki. Sai dai misali ba abun sayarwar ne dama nake buƙata ba, kuɗi nake buƙata. Na zo wajenka na ce ba ni bashin naira 10,000. To kai kuma ka ga ba za ka iya ban bashi ba sai ka yi ƙari. Idan kuma ka yi ƙarin ya zama riba. Sai ka ce bari in yi wa shari'a wayau. Naira 10,000 kake buƙata bashi? Eh. To ga agogo na, ka saya naira 12,000, sai bayan wata za ka biya ni. Amma ni yanzu zan sayi agogon a wajenka naira 10,000, sai in baka naira 10,000 cash. Akwai wayo a ciki ko ba wayo a ciki? Maimakon ka ban bashin 10,000 ka ce bayan wata ɗaya zan baka 12,000, sai kai dabara ka shigo da cinikin agogo a tsakani. Ka ce ga agogo a yi ciniki, kai za ka sayar naira 12,000 bayan wata ɗaya, amma kuma nan take ka sayi agogon naira 10,000 kuɗi hannu. Shikenan sai ya karɓi 10,000 ya tafi, bayan wata ɗaya ya biya nawa? Ya biya 12,000. Wannan shi ake cewa bai'ul ina, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza tabaya'tum bil ina. Shi ma irin wannan cinikin wato haramun ne, domin riba ce ake so a ci ta bayan gida. So duk irin wayannan riba riban haramun ne. To amma wannan ayar wace riba ce take magana a kanta da ta ce wa ma ataitu min riban liyarbu fi amwalin nasi fala yarbu inda Allah? Wato shine riba ta kyauta. Riba ta me? Riba ta kyauta. Akwai abin da mata suke yi. Idan mace ta haihu ko sai wata mata sai ta kawo mata naira 2,000. Suna me suke kira? Mu wajen mu biki ake ce masa, ana kiran shi biki. Sai ta kawo naira 2,000. Amma 2,000 na da ta bayar, ta bayar da fi sabilillahi? Me yasa ta ba da? Saboda ita ma idan ta haihu 2,000 za a maida mata ko 2,500? Za a kai mata 2,500 ko 3,000. Za a maida mata abin da ta bayar kuma a yi mai? A yi ƙari. To kun ga kyauta ce aka yi amma ba don Allah ba. Kyauta ce amma ta sayarwa. Kuma idan za a biya sai an yi ƙari akan abin da aka ba da. To wannan ita ce ribar da wannan ayar take magana a kanta. Ina fata an fahimci wannan. To ita wannan ribar ita halal ce. Malamai sun ce la alaihi wala lahu. Ita wannan idan ka yi baka da lada, baka da zunubi. Shi yasa malamai suka ce kyauta kashi uku ce. Akwai kyauta ibtiga a wajhillah, Mutum ya baka, ya baka ne kawai dan Allah, Allah ya biya. Wannan shine wa ma ataitum min zakatin turiduna wajha Allah, wanda aya ta yi magana a kansa. Akwai kuma kyauta ta riya, ya baka dan mutane su gani. An gane wannan? Ita wannan kyautar ba lada, bayan ba lada kuma za a samu zunubin riba, za a samu zunubin riya. Kun ga kyauta mai lada da kyauta mai zunubi. To sai kyauta ta tsakiya, ita ce wacce ba lada babu zunubi. Ina fata an fahimci wannan. To ita ce kyauta irin ta biki, an baka amma an zubar da ruwa ne domin a taka danshi, ba wai an baka ne gaba ɗaya fi sabilillahi ba. Ana so kai ma bisa wata manasaba ko wani lokaci kai ma ka sake dawowa da wannan har da ƙari. Ita wannan mu idan muka yi ba lada ba zunubi, amma malamai sun ce shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah ya hana shi irin wannan kyautar, a inda Allah yake ce masa wala tamnun.
ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر.
Allah ya ce fala tamnun, ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kada ka yi kyauta tastaksir, alhali kana bukatan a sake dawo maka da irin wannan kyauta har da ƙari. Shi manzon Allah saboda matsayinsa da tsarkinsa, wannan ma shi Allah ya hana shi. Ina fata an fahimci wannan. Amma mu sauran bayi, mu an mana sauƙi, idan mun yi irin wannan kyauta babu lada babu me babu zunubi. To amma duk da haka Qur'ani ya kira ta da riba, domin ka ba da wani abu ne saboda ka samu me, saboda ka samu ƙari. Dama asalin kalmar riba abin da take nunawa kenan. Shi yasa Alƙur'ani mai girma da ya zo yana maganan ƙasa da ainihin wato ruwan sama ya ainihin sauka a gare ta cikin Suratul Hajji, sai ya ce abin nan warabat wa ambatat min kulli zawjin bahij. Rabat ɗin nan da ake nufi ai ƙasa sai ta kumbura ko, saboda ruwan sama ya sauka a me, a sauka a kanta. Idan abu ya kumbura yakan ragu ne ko yakan karu? Yakan karu. To daga nan ne aka samu kalmar riba, abin da take nufi shine ƙari. To duk da cewa kyauta ce kai, amma sai dai kyautar kana buƙatan a dawo maka da ita har a dawo maka da ƙari. To shi yasa Qur'ani sai ya ambace ta da riba. To idan ka irin wannan kyauta dan a dawo maka da ƙari, sai ya zama shiru ba a dawo da ita ba, kana iya bin sawu ka ce a baka kayanka. Malamai suka ce ya halatta, babu kira mai shiga wai dama ba dan Allah kai ba, ba kuma lada ka ce a baka ba, ka ba da ne a dawo maka ita da ƙari. To tunda babu kira babu da ya shiga wai, saboda haka kana iya bin sawu ka ce da Allah kaza kaza din da na kawo in yana nan a dawo min da kayana. Ila fata fahimci wannan. Na'am, idan ka bi sawu kuma ka samu ya riga ya salwanta, to nan ko baka da zaɓi, dole sai dai ka haƙura. Ina fata an fahimci wannan. Tsarkaka, wato sadaka ana kiranta tsarkaka saboda duk sanda ka ba da sadaka takan tsarkake ka daga zunubi. Ina fata an fahimci wannan, domin dama an ce kuz min amwalihim sadaqatan tudahhiruhum wa tuzakkihim.
أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم.
Allah ya ce da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, khuz min amwalihim sadaqatan, ka karɓi sadaka daga dukiyoyinsu. Wato sadaka nan gurin malamai su ne suka ce ita ce zakka ta dukiya, idan dukiyar ta kai nisabi gwargwadon yadda ya kamata a karɓi zakka, kuma lokacin karɓar zakkar yayi. To amma da zakkar da sadakar wacce ba ta zakka ba, sadaka ta nafila kenan ba ta farilla ba, dukkansu suna tsarkake ɗan adam ne. Shi yasa ake kiransu da zakka, saboda tsarkake ɗan adam da suke yi. Allah ya ce ka karɓi sadaka daga wajensu, tudahhirhum, za ka tsarkake su, wato zakihim, wato ka tsarkake su, duka abu ɗaya ne, biha, da ita wannan sadaka da ka karɓa, wa salli alaihim, sannan ka musu addu'a ka ce Allah ya muku albarka, Allah ya dukiyar ku albarka. Allah ya ce inna salataka sakanun lahum, lalle addu'ar ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ga sahabbai wato natsuwa ce a gare su. To sadaka da za ka yi ta fi sabilillah, wato ita ce an kira ta da zakka saboda tsarkake, za ta tsarkake ka kuma ta tsarkake dukiyarka daga asara. Duk mutumin da ke yawan sadaka, yake fidda zakka, yake cire dukiyarsa yana sadaka, za ka ga Allah yana tsare dukiyarsa daga bala'o'i iri daban-daban. Za ka ga Allah yana ba shi kariya. Wannan wani abu ne da mutane da dama a wurare da dama, wato a duniya, abu ne da yake faruwa, abu ne mujarrab da Allah yana nuna wa al'umma shi suna gani da idanunsu. Allah ya ce to idan kuka ɗauki sadaka kuka bayar, turiduna wajha Allah, kuna neman yardar Allah, Allah ya ce to fa ulaika humul mud'ifun, Wa'annan su ne waɗanda za a ninkawa a ranar tashin alƙiyama. Allah ka sa muna cikin wanda za a ninninka mana. Shi yasa malamai suka ce da aka ce fala yarbu inda Allah wa ma ataytum min riban liyarbu fi amwalin nasi fala yarbu inda Allah. To fala yarbu inda Allah ɗin nan malamai suka ce ma'anarsa shine babu wata lada da Allah zai baka idan ka yi irin wannan kyauta ta neman me? Ta neman ƙari. Wato baka da lada ne a wajen Allah, amma baka da me kuma? Baka da zunubi. Ina fata an fahimci wannan. Allah ta'ala ya samu dace. Sai Allah ya ce mai a gaba larama.
الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم. هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء؟ سبحانه وتعالى عما يشركون.
Allah madaukin sarki ya ce Allahu allazi khalaqakum. Allah shine wanda ya halice ku. Thumma razaqakum. Ha? Sannan shine yake me? Yake arzurta ku. Summa yumitukum. Sannan shine wanda yake kashe ku. Thumma yuhyikum. Sannan shine wanda yake rayar da ku. Wayannan abubuwa guda huɗu akwai mai yin su banda Allah? Ba mai yin su sai Allah. Wa ke halitta? Allah. Wa ke azurtawa? Allah. Wa ke kashewa? Allah. Wa ke rayawa? Allah. To sai Allah ya tambaya, ya ce hal min shuraka'ikum, yanzu cikin abubuwan bautarku waɗanda kuka riƙe kuna haɗa ni da su a wajen bauta, abokan tarayyar ku, shin akwai man yaf'alu min zalikum min shay, wanda yake iya aikata ɗaya daga cikin wayannan abubuwan da aka lissafa? Akwai mai iya halitta? Akwai mai iya azurtawa? Akwai mai iya kashewa? Akwai mai iya rayawa? Allah kaɗai ke iya wannan. Shi yasa 'yan bidiya da suke ganin akwai wasu daga cikin shehunansu da ke iya wannan, sakarci ne, ba addini ba ne. Akwai wanda yana da aƙida shehinsa shi ya halice shi. Ga waƙoƙinsu nan kuna ji, ba ku ji su ba? Sun fito sun yi ta faɗa. Akwai ɗaya da ya yi waƙar, tana nan tana yawa a Najeriya. Abinda suke faɗa an shi waƙa shine ni dai Barhama nake so, ni dai Barhama nake so. A cikin waƙar sai yake cewa ni dai Barhama nake bautawa dan shi ya halittan shi ne ke bani abin da nake so, ba zan ki faɗi ba. Wai shi dai Barhama yake bautawa dan shi ya halicce shi. Dan shi ya me? Dan shi ya halicce shi. Kaga shi yanzu a wajen ka'idarsa shi wannan ba Allah ne ya halicce shi ba, shehunsa ne ya halicce shi. Ya zo bai kamata a kai shi kurkuku ba. Wai ni dai Barhama nake bautawa dan shi ya halittan, shi ne ke bani abin da nake so. Kenan shi yake azurta shi, duk abin da yake so a duniya ya samu. In ya samu kuɗi shi ya bashi, duk abin da yake nema a duniya in ya samu shi ya bashi. Ya ce ba zai ki faɗi ba. Ko maluma suna ji, suna ji sun yi shiru. Sai mun yi magana a ce mun cika neman fitina. Wai wanda ya tsokani Allah ya ce wani Allah ne ya halicce shi, shi bai tsokano fitina ba. Sai mu da muka ce ƙarya ne, Allahu allazi khalaqakum thumma razaqakum thumma yumitukum thumma yuhyikum. Sai mu da muka ja aya Allah muka ce ƙarya ne, ba shi yake yi ba. Wa ke yi? Allah ne yake yin wannan. Wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. Lallai maganar mai zancen fai ba ta tabbata kenan, duk bauta in ba Shehu kawa ba, ba za ka haye ba. Yau ni nai in ba ku son mu faɗa don me kuka yi? Ba a kasuwa ake sai da ƙasar ɗin ba. Yanzu kuna ganin wannan bai kai sa Allah ya saukar da bala'i a Najeriya ba? Eh? Wannan fa a nan Najeriya kai. Da an yi wata muna ta bala'i.
Allahu la ilaha illallahu Shehu Barhama. Shehu baka haifa ba, haihuwarka ƙarya ne. Lam yalid wa lam yulad, kun ji Shehu Barhama. Shehu kai kaɗai na sani tun da kai ka nuna ni, duk abin da zani yau Shehu kai ka sanya ni. Shehu kai ka kwaɓa halitta cikin jikina ni, Shehu kai ka hura rai don in gane kai ɗai ne. Yanzu shi wa ya halicce shi? Wa ya hura masa rai? Ba kunya ba tsoron Allah ba. Wai Shehu ne ya halicce shi, Shehu ya hura mai rai. Ga Allah yana cewa Allahu allazi khalaqakum thumma raza
الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم.
Tambaye su.
هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء؟ سبحانه وتعالى عما يشركون.
Ashe ba mu muka ce mushrikai ba, Qur'ani ne ya faɗa. Allah ya ce hal min shurakaikum man yaf'alu min zalikum min shay. A duk abokanan tarayya ku akwai mai iya ɗaya daga cikin wannan? Akwai mai iya halitta? Akwai mai iya azurtawa? Akwai mai iya kashewa? Akwai mai iya rayawa? To ga 'yan bindi'a suka ce shehunan su na yi. Shehu kai ka sanya tagwaye cikin uwa kenan. In ka so su zan mata, Shehu kai kake wannan. In ka so zaman su maza, tun azal kake wannan. Ko ku yadda ko ma ku ƙi, da da yanzu duk shi ne. Wai idan mace ta samu ciki na tagwaye, aikin Shehu ne, ba Allah ne ba. Idan mata da 'ya'yan aka haiho su, to Shehu ne. Idan maza ne, Shehu ne. Da zamanin da da yanzu, duk inda kaga an haihu, ko maza ko mata ko tagwaye ko ɗaya, duk aikin Shehu ne, ba aikin Allah ba ne. Allah rama ka yadda? To ba mu aya a Suratul Shura. Lillahi.
لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء.
To wa ke halitta mata?
يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور.
In ya ga dama.
أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير.
Kai, ku ce Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Wani aiki sai Allah. Allah mun gode da ka ba mu Qur'ani. Shi yasa ba ya batar da Ahlus sunna. Wallahi Sakkwato, shi yasa nake taya ku murna. Allah ya ƙara muku albarka. Wallahi ku shehunan ku na gaskiya ne, shehunan sunna masu faɗa da bid'a, waɗanda suka riƙe takobi suka yi jihadi, suka kori bid'a a rubuce, suka kore ta da wa'azi, suka kore ta da takobi. Allah ka ƙara lulluɓe kabarin Shehu Dan Fodiyo da rahama. Allah ka ƙara lulluɓe kabarin Shehu Muhammadu Bello da rahama. Allah ka ƙara lulluɓe kabarin Shehu Abdullahi da rahama. Manyan dakaru da suka kori bid'a, suka kori shirka. Allah ya ce lillahi mulku samawati wal ard, mulkin samai da ƙasa Allah ya ce duk nashi ne. Allah ya ce ya khaluqu ma yasha, Allah yana halitta abin da ya ga daman halittawa. Ya habu liman yasha'u inasa, idan ya ga dama sai ya baka 'ya'ya mata. Idan matarka ta haihi 'ya'ya mata, ba Shehu ba ne, Allah ya ce Allah ne ya aikin. Shi wannan ya ce in ka so su zan mata, Shehu kai kake wannan. Allah ya ce ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne, ba aikin Shehu ba ne, aikin Allah ne. Ya habu liman yasha'u inasa Wa yahabu liman yasha'u zukur, in ya ga dama kuma ya baka 'ya'ya maza. In matarka ta yi 'ya'ya maza, ba shehu ba ne, shehu bai san yadda aka yi ba, wallahi aikin Allah ne. Shi ya ce wai in ka so zaman su maza, wai tun azal kake wannan, wai tun dama can azal duk namijin da aka haihu kai aikin ka ne. To shi ma namiji ne shehun da aka haihu shi nan kuma aikin wane ne? Ko aikin kansa ne shi ya halicci kansa da kansa? Ya ce au yuzawwijuhum zukuranan wa inasa. In Allah ya ga dama sai maka miss cikin 'ya'yanka, ga maza ga kuma me, ga mata, kamar alaramman nan. Kyautar Allah kenan. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, in ya ga dama kuma ya sa ka zama juya bakarare wanda bai haihuwa, ai ta bugawa ga kuɗi ba da kuma ba na sayarwa. Aje Germany, aje Ingila, aje America, aje Faransa, aje ina duk a gama a dawo, tana nan dai bata haihu ba. Ya auro wannan sai ya ji haushi ya sake ta, tana yin aure sai ya ce ta haifi 'yan tagwaye, shi kuma shekara 7 bata haihu ba. Sai ya samu wata bazawara da ta haifi yara da yawa, ya ce bari in auro ko za ta kawo mun ɗaya. Da ya auro sai komai ya tsaya cak kama in ruwan sama an ɗauki. Allah bai ga daman bashi ba, akwai mai iya bashi? Allah ya ce innahu alimun qadir. Lalle shi Allah alimun masani ne, qadir sannan mai iko ne. Ya ku bayin Allah, ku gane wa ake cewa Allah. Ku kalli yadda ake ƙwace aikin ofishin Ubangiji a kai wa wani. Wani mai ci, mai sha, mai mata da 'ya'ya, yana jima'i, yana zuwa shadda, yana fitsari, yana kashi, ba abin da bai yi, wai a ce amma shi ke ba da haihuwa, shi ke ba da 'ya'ya, shi ke ba da 'ya'ya maza, shi ke ba da 'ya'ya mata, shi ke halitta. Ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Idan za ku buɗe ido, ku buɗe ido ku gane sunna. In za ku buɗe ido, ku buɗe ido ku gane Allah, ku gane girman Allah, ku gane matsayin Allah. Allah ya ce shi ya halicce ku, shi ke azurta ku, ba mai iya azurtawa, babu shi. In boka na iya azurtawa, ya azurta kanshi. In malam na iya azurtawa, ya azurta kanshi. In shehi na iya azurtawa, ya azurta kanshi. Akwai mai iya azurtawa? Ba mai iya azurtawa. Ba mai iya azurtawa banda Allah. Allahu allazi khalaqakum thumma razaqakum thumma yumitukum, sannan shi ke kashe ku. Akwai mai iya kashewa banda Allah? Ba mai iya kashewa sai Allah. Summa yuhyikum, sannan shi ke rayar da ku. Akwai mai rayarwa banda Allah? Allah shi kadai ke rayarwa. Shi yasa Allah ya san akwai mushrikai da suka ce akwai mai halitta daban banda Allah, akwai mai azurtawa banda Allah, akwai mai kashewa banda Allah, akwai mai rayewa banda Allah. Allah ya san akwai mushrikan da ke wannan, sai ya ce subhanahu wa ta'ala, ya tsarkaka, ya ɗaukaka, ya girmama, ya kambama, amma yushrikun, daga wayannan ƙananan ƙananan da ake hada Allah maɗaukin sarki da su a wajen bauta, abin da Allah kadai ke yi a ce su ba suna iya yi. Allah ka gafarta mana. Alƙur'ani mai girma kenan. Sai Allah ya ce mai a gaba, alarama?
ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون.
Allah ya ce zahara fasadu, ɓanna ta bayyana, fil barri, a tudu, wal bahari, sannan ta bayyana a cikin kogi, inji Allah. Wace ɓanna ce wannan? Wasu daga cikin malaman magabata suka ce shine shirka. Shine me? Shirka, hada Allah da wani a wajen bauta. Duk duniya ba ɓanna kamar shirka, ba bala'i kamar shirka. Daga sanda aka yi wa Allah kishiya, an tsokano fushin Allah. A saurari saukar bala'i, kuma bala'i bai daina sauka matuƙar ana yi wa Allah shirka. Kuma duk bala'in da ya sauko ƙarami ne, babban bala'i sai an je ranar tashin alkiyama, saboda shishigi ne. Yanzu na Sokoto, gobe ka je ka ba da sanarwa gidan rediyo ka ce kai ne gwamnan Sokoto, ba gwamnan da aka zaba ba, za ka zauna lafiya? Za a kamo ka ko ba za a kamo ka ba? Saboda ka yi wa kishiya, ka yi wa gwamna kishiya. Yanzu gwamna baka yi saka masa kishiya ka zauna lafiya ba, sai Allah za ka yi wa. Gwamna in kamar kishiya a daure za ka kwana? Aikin ofishin gwamna baka isa ba. Akwai wanda ya sai rubutu da jan biro in ban da shi? Akwai wanda ya sai ba da approval na giran ɗin jihar Sokoto in ban da shi? Akwai? Idan ka ce kai ma ka ba da fa? Saboda aikin waye?
Aikin ofishinsa ne. To aikin ofishin gwamna baka yi saka ƙwace ka ba babanka ba, sai aikin ofishin Allah za ka ƙwace ka ba wani ka ce a zauna lafiya. Zahar al-fasadu fil barri wal bahr. Wasu malamai suka ce al-fasad a cikin wannan aya shine zubar da jini. Zubar da me? Zubar da jini, kisan kai, kashe-kashe, rashin tabbas, rashin zaman lafiya, rashin kwanciyar hankali da sauran fasadi da ɓanna da fitsara da ake fama da ita. Rashin zaman lafiya, bala'i ya rinka sauka kan al'umma, a rinka samun zubar da jini da kashe-kashe. Allah ya ce fil barri, a tudu, sai ya ce wal bahari, da cikin ruwa. To wani kashe-kashe kuma za a cikin ruwa? Malamai suka ce a garuruwan da ke kan tudu da garuruwan da ke bakin ruwa. Suka ce wannan da aka ce fil barri, aka ce wal bahari, wato kamar inda Allah ne yake cewa was'alil qaryatan lati kunna fiha.
واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها وإنا لصادقون.
Was'alil qaryatan lati kunna fiha, ka tambayi alƙaryar da muke ciki. Yau alƙarya ana iya tambayar ta? Suwa za a tambaya? Mutanen da ke alƙaryar ko? To nan ma da aka ce fil barri wal bahari, albahar ɗin nan mutanen da ke rayuwa a bakin bahar din su ne ake magana a kansu. To me yasa bala'i yake sauka, ɓanna take faruwa, zubar da jinin al'umma ke yaɗuwa, kashe-kashe da rashin tabbas da rashin zaman lafiya da rashin kwanciyar hankali? Me ya jawo? Allah ya ce bima kasabat aidin nas, da abin da hannayen mutane suka jangwalo. Wancan yayi zina ya tsokano Allah, wancan yayi luwaɗi ya tsokano Allah, wancan ya sha giya ya tsokano Allah, wannan ya saci kuɗin talakawa ya tsokano Allah, wancan yayi shirka ya tsokani Allah, wannan yayi bid'a ya tsokani Allah. Sai Allah ya ce to a turo bala'i kowa ya ji a jikin shi. Shi ko bala'i in ya zo ya ummu salihu wa talih, da nunanne da ɗanye duk bala'in bugewa zai yi. In ruwan sama Allah zai hana ya kawo fari, ba zai ce a yi ruwa a gonar liman kada a yi a gonar mazinaci ba. Da liman da mazinaci duk sun shiga matsala, sai an je lahira can ake warwarewa. Amma a nan duniya in bala'in ya zo kowa sai ya shafe shi. Allah ya ce liyuziqahum, domin ya ɗanɗana musu ba'dal ladhi amilu, sashin abin da suka aikata. Wato a yanzu ma duk bala'in da ake sha ba Allah ya hukunta jama'a da laifin su gaba ɗaya ba ne, sashin laifin ne aka hukunta su da shi. Akwai sashin laifin da Allah ya runtsa ido, Allah ya kau da kai, bai hukunta su da shi ba, da bala'in ya sha ka, in ji Allah. Dan me yasa aka musu wannan? Allah ya ce la'allahum yarji'un, ko za su dawo kan hanya. Ashe Allah yana jarrabar mutane da bala'i ne domin su tuba su koma zuwa gare shi. Allahumma ja'alna minat ta'ibin. Allah ka sanya muna cikin masu tuba masu koma zuwa gare ka. Sai Allah ya ce mai a gaba larama.
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة الذين من قبل.
Me ya jawo musu?
كان أكثرهم مشركين.
Allah ya ce kul, faɗa musu ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wayannan mushrikai na garin Makka da kake ta bala'i da su, ka ce musu siru fil ardi, ku yi tafiya a cikin ƙasa mana, fanzuru, ku duba ku ga kaifa kana aqibatul ladina min qablu, yaya ƙarshen waɗanda suka gabace ku suke. Ku je garuruwan Samudawa, har yanzu suna nan, ku ga ya Allah ya da su. Ku je garuruwan Adawa, ku ga ya Allah ya da su. Ku tafi garuruwan mutanen Annabi Saleh, ku ga ya Allah ya da su. Ku tafi garin mutanen Annabi Lut, almu'tafikat, wayanda aka musu upside down, har yanzu akwai sauran alama. Ku je ku ga ya Allah madaukin sarki ya da su, ai ba nesa da ku suke ba. Ku tafi Yaman, ku zagaya wayannan ƙasashe waɗanda suka fusatar da Ubangiji a baya, Allah ya halakar da su. Wasu aka musu ruwan duwatsu, wasu aka yi musu tsawa, wasu aka kife su upside down. Ku je ku gaya ƙarshen su ya zama, in ji Allah. Me ya jawo musu? Kana aksaruhum mushrikin, mafiya yawan su mushrikai ne, shirka suka yi wa Allah, Allah ya fusata ya halakar da su gaba ɗaya. Kenan kuma yanzu idan kuka yi wa Allah shirka, Allah zai bar ku? Allah ba zai bar ku ba. Saboda haka ya ku bayin Allah mutanen Najeriya, mu nisanci shirka, mu guje ta, mu kaurace mata idan muna so Allah ya ci gaba da sauka mana alheri, Allah ya ci gaba da sauka mana albarka. Matukar muna ba wasu darajar Allah, muna ba wasu matsayin Allah, to bala'i ba a san inda zai tsaya ba. Bala'i to yanzu Allah ma an ce akwai wanda ya fi shi. Wallahi akwai waƙar da suka yi sabuwa, ita ce ta ƙarshe yanzu. Kun san menene an shi waƙar? Wai baba uban Allah in yasi.
Duk wannan kasa da na gaya maka ba wanda bana da shi. Yanzu nan ina matsa maka hansa ɗina sai ka ci. Da shi nake tafiya duk inda zan je, maganin bacin rana. Da ka tare ni ka ce hujja, sai in yi bismillah in danno. Baba uban Allah Inyasi, wai baba uban Allah Inyasi. A cikin waƙa suke cewa wai shi Inyasi ya wuce Allah, kar ka haɗa shi da manzan Allah. Sheikh Tijjani raba mu da illa mai taya ban gausi Inyasi. Wai shi ya wuce Allah, kar ma ka ce, kar ka kuskura ka ce za ka haɗa shi da manzan Allah, ya wuce nan. Wai a cike yake cewa wai ga wani ya ce wai ƙarya ne, wai ai shi Allah bai da uba ne, wato in bai da uba shi shege ne. To kun ga uban Allah Inyasi. Wai da an ce Allah bai da uba, Allah shege ne? Wai sai mun yi magana kuma sannan sai wani ya zo yana fiki-fiki da ido, yana wahabiyawa ne duk bala'i su suke jawowa da wahabi da wahabi da. In ƙarya muke, dan me ba za a kira mu a ce mu ba da hujja ba? Dan me? Dan me ba za a kira mu a ce mu kawo hujja ba? Kai, Allah ka gafarta mana. Allah ya ce qul siru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablu. Me ya jawo? Allah ya ce kana aktharuhum mushrikin. Allah ka raba mu da shirka. Ya ku bayin Allah, ku kaurace wa shirka. Da kuka ji muna wa'azi akan ta, wallahi mun san hatsarin ta ne. Da kuka ji muna zara ido muna diri akan ta, mun san bala'in da ke cikin ta ne. Matukar ana yin ta, to bala'i ba zai daina sauka ga al'umma ba. Allah ka gafarta mana. Sai mun ɗauka mun kore ta, matsiyaciya sai ta sake dawo. Sai mun ɗauka mun kora ta, ta yi nisa. Kawai wata ran in wata ɓannar ta taso, sai ka ji bala'in ya wuce nan. Nan ba aka zo ana waƙa, ta ce ta gyare barhama ne ubangijin kowa, ta ce ta gyare barhama ni dai banda ni. Wani da ba wa da izala ba ta wazi, wai da Najeriya take ne kam. Da izala ba ta wazi. Kwanan da wani dan bidiya yayi wata magana, magana sai ta kama hankali na. Sai yake cewa na daɗe ina tunanin menene hikimar da ta sa Allah ya ɗauki Makka da Madina ya danka ka hannun Wahabiya wannan. In za mu je aikin hajji sai dai mun je garin su. Kabarin Annabi yana hannun Wahabiya wannan. Ɗakin Ka'aba na wajen Wahabiya wannan. Masallacin Annabi na hannun Wahabiya wannan. Yace na gama tunani, wai wa'annan Wahabiyawa kan dan me Allah ya ɗauki wa'annan manya-manyan abubuwa ya ba su? Yace amma daga baya da wasu abubuwa suka faru ne dogon tunani sai na gano dalilin. Dan bidiya ne fa. Sai yake cewa wallahi dalilin da yasa Allah ya hana mu Muhammadawa ya ba Wahabiya wannan, da hannunmu Allah ya danka masallacin Annabi da kabarin Annabi, da Allah kaɗai ya san shirkar da za mu yi aure. Shi da kanshi ya ce Allah ya san in ya danka hannunmu wallahi shirka za mu je mu ta yi. To tun da Allah bai so a yi shirka kusa da kabarin annabin nan, bai so a yi shirka a ɗakin Ka'aban nan, ya ce shi yasa Allah ya hana mu, ya danka Wahabiya wannan har da matsalarsu. Wai shi dan yana zagin Wahabiyawa ne, amma kuma sai faɗi magana da za ta kama hankali. Yanzu kuna jin Saudiya ba domin ƙasar tauhidi ba ce, da wata shirka ce ba za a yi kabarin Annabi ba? Da me ba za a je a wurin ba? Amma Allah sai ya danka hannun Ahlus Sunna. Da ka je za ka fara shirka, nan take askar zai zo ya ce hai yalla yalla bidiya yalla yalla. Isa kiyar ka sai da dare maka. Duk abin ka sai dai kai sunna aure. In ka shigo jirgi ka dawo ƙauyen kun yaso duk abin da ga dama kai. Amma dai can sun yi me? Sun kasa sun tsare. Allah ka musu albarka. Sai Allah ya ce mai a gaba larama.
فأقم وجهك للدين القيم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله.
Allah
يومئذ يصدعون.
Allah ya ce faqim wajhaka, ka tsai da fuskar ka ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, liddinil qayyim, ga wannan addini tsayayye. Ana so ka tsaya kyam, ana so ka tsaya kyam. Tauhidi sak, shirka sam, sunna sak, bid'a sam, kyam shine faqim wajhaka lidinil qayyim. Allah yana magana da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka ya ku Sakkwatawa, ku tsaya kyam kan tauhidi, ku tsaya kyam kan addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ku tsaya kyam kan hanyar da Shehu Dan Fodiyo ya karantar da ku, ita ce sunna. Faqim wajhaka lidinil qayyim. Allah ya ce min qabli an ya'tiya yawmun, tun kamin wani ne ya zo yinin da la maradda lahu min Allah, ba mai iya juyar da shi daga Allah. In Allah ya kawo wannan yini, babu wanda ya sai mai da shi. Ko akwai mai iya mai da shi? Ba mai iya mai da shi sai Allah. Shi kuma Allah ya ce ba zai mai da shi ba, in ya zo sai yawo. Allah ya ce yawma izin, a wannan rana, yasadda'un, a ranar mutanen duniya za su kasu kashe biyu. Za su kasu me? Yasadda'un ay yatafarraqun. Yasadda'un, za a kasu kashi biyu a wannan rana, ba kashi na uku, shine fariqun.
فريق في الجنة وفريق في السعير.
A ranar ba kowa kan boda, ba kowa kan boda. Fariqun fil janna, wani ɓangare suna cikin aljanna, su ne masu tauhidi, masu aƙida, waɗanda suka kaɗaita Allah, mabiya sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wayannan su ne fil janna. Wa fariqun, wani ɓangare kuma fi sa'ir, Allah ya ce suna cikin wutar sa'ira, su ne mushrikai masu hada Allah da wani a bisa bauta, suka ce Annabi bai iya ba, su suna da hanyar da za su bi ba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, suka kirkiro, suka canja, suka musanya. Fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Wannan shine ma'anar yawma izin yasadda'un. Allahumma ja'alna min ahlil janna wala taj'alna min ashabis sa'ir. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من كفر فعليه كفره، ومن عمل صالحا فلأنفسهم يمهدون. ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات ويزيدهم من فضله، إنه لا يحب الكافرين. ومن آياته أن يرسل الرياح مبشرات وليذيقهم من رحمته ولتجري الفلك بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. ولقد أرسلنا من قبلك رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فانتقمنا من الذين أجرموا وكان حقا علينا نصر المؤمنين. الله الذي يرسل الرياح فتثير سحابا فيبسطه في السماء كيف يشاء، فيجعله كسفا فترى الودق يخرج من خلاله، فإذا أصاب به من يشاء من عباده إذا هم يستبشرون. وإن كانوا من قبل أن ينزل عليهم من قبله لمبلسين. فانظر إلى رحمة الله كيف يحيي الأرض بعد موتها إن ذلك لمحيي الموتى وهو على كل شيء قدير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها وكل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ce gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 4 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1436, wanda ya yi daidai da lissafin Nasara yau 21 ga watan 6 shekara ta 2015. Idan ba ku manta ba, muna cikin Suratun Rum. Alarama, ko za ka tuna mana inda muka kwana?
من كفر فعليه كفره ومن عمل صالحا فلأنفسهم يمهدون.
Allah maɗaukakin sarki yana magana da mutanen duniya. Allah ya ce man kafara, wanda ya kafirce, fa alaihi kufruhu, to kafircinsa yana kansa, bai cutar da Allah da komai ba. Da gaba ɗaya za mu kafirce mu ce ba za mu bi Allah ba, ba mu cutar da Allah ba, domin Allah ganiyun ne anil alamin.
ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
Allah maɗaukin sarki ya ce wa man kafara, duk wanda ya kafirce, fa inna Allah, to lalle Allah ganiyun anil alamin, ya wadata daga talikai gaba ɗayansu. To balle a cikin halitta Allah Maɗaukakin sarki, idan ka ɗauki mu 'yan adam, ai ba mu taka kara mun karya a cikin yawan halitta Allah ba, domin yawan mutane ai kaga ba za ka kwatanta shi da yawan mala'iku ba.
لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Allah maɗaukin sarki ya ce la khalqu samawati wal ard, halittar samai da ƙasa in ji Allah, akbaru, ai shi yafi girma, min khalqin nasi, fiye da halittar mutane. Ku kalli sama, wannan 'yar duniyar da muke cikin ta ma gaba ɗaya, In ka kwatanta da duniyar sama, ai bata taka kara ta karya ba. Wannan duniyar da muke ciki, ko girman rana bata kai ba, balle ranar karan kanta tana shawagi ne tsakanin sama da ƙasa. Ita kanta ranar bata kai girman taurari da muke hange a cikin sararin samaniya ba. Sai dai watakila tauraron ya fi ranar nesa da duniya, shi yasa muke ganin tauraron ƙarami, muke ganin ranar da girma. Dan mun kafirce mun ce ba za mu bauta wa Allah ba, mun cutar da Allah? Ba mu cutar da Allah ba. Allah ya ce wa man amila salihan, duk wanda ya aiki na ƙwarai, nan ma ba ya taimaki Allah ba ne. Allah ya ce fali anfusihim yamhadun, ai kansu suke yi wa shimfiɗa. Idan ka aikata aiki na ƙwarai, kanka kake nema wa gindin zama a ranar tashin alkiyama, ba wai kayi ne domin ka amfani Allah ba. Wato kalmar yamhadun an samo shi daga mihad. Asalin abin da ake cewa mihad wato shine alfirash, kamar yadda Allah ya ce alam naj'al al-arda.
ألم نجعل الأرض مهادا.
Sannan
والجبال أوتادا.
Allah ya ce alam naj'al al-arda, ashe ba mu sanya ƙasa mihada ta zama shimfiɗa ba, wace halittu gaba ɗaya suke rayuwa a kanta. Wato asalin kalmar mihad tana nufin shimfiɗa. Shi yasa sai Allah ya ce wanda ya aikata aiki na ƙwarai, to fali anfusihim yamhadun, kanka kake yi wa shimfiɗa, kanka kake nema wa wurin zama. A ina? A ranar tashin alkiyama. In ka kafircewa Allah, baka cutar da shi ba. Idan ka bi Allah, baka amfane shi ba. Ko aiki na ƙwarai ko mummuna, duk wanda ka yi kanka ta shafa, in ji Allah maɗaukakin sarki. Allah ka ba mu iko yin aiki na ƙwarai. Sai Allah ya ce mai a gaba, larama?
ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات من فضله إنه لا يحب الكافرين.
Allah maɗaukin sarki ya ce liyajziyal ladina amanu, domin Allah ya sakan kawa masu imani, masu imanin kuma wa amilu salihat, wayanda suka aikata aiki na ƙwarai. Allah ya ce min fadlihi, daga falalarsa. Kenan aiki na ƙwarai idan kai, idan Allah zai saka maka, zai saka maka ne daga falalarsa. Idan ba da falalarsa ba, aiki na kwaran bai biya bashin ni'imar da Allah ya maka ba, balle har a yi maka sakayya da ita. Yanzu ka ƙirga salloli da kake yi. Kana iya yin sallah a cikin natsuwa a cikin minti 10 ka gama ta, haka ne? To mu ɗauka sallah asuba ka yi minti 10, azahar ka yi minti 15, la'asar ka yi minti 10, magariba ka yi minti 10, isha ka yi minti 15. Duka idan ka haɗa awa 1 ne. Awa nawa ake da ita a rana? Awa 24. Sallolin da ka yi guda biyar duka a cikin awa 1 ka yi su. Sauran awa 23 me kai a cikinsu? Alhali a cikin wannan awa 23 baka daina shakar iskar Allah ba. Ko iskar Allah ta awa 1 ka shaka? Ba ta awa 1 ka shaka ba. Ruwan Allah ba a awa 1 ka sha ba. Abincin Allah ba a awa 1 ka ci ba. Ƙasar Allah ba a awa 1 ka taka ta ba. Ranar Allah ba a awa 1 ka ganta ba. Daren Allah ba a awa 1 ka ji sanyinsa ba. Iskar Allah da ke hura ba a awa 1 ka ji ta ba. Ɗan da ka haifa ba a awa 1 ka gan shi ba. Matarka da Allah ya halitta ba. Amma gashi duk sallolin da kai wa Allah, awa nawa kai wa Allah sallolin? A awa 1 wa kai. To idan za a kwatanta ni'imar da Allah ya maka a awa 24 da sallar da ka masa awa 1, kaga sallar bata biya ni'imar awa 24 ba. To amma saboda me Allah kuma har zai baka lada, har ya baka aljanna saboda ka bauta masa? Allah yana yin wannan ne saboda falalarsa, ba dan wai cancanta ka ne kawai ba. Ina fata an gane wannan. Shi yasa sai Allah ya ce la yajziyal ladina amanu wa amilu salihati min fadlihi. Sai Allah ya ce innahu, lalle shi Allah, la yuhibbul kafirin, baya son mutane kafirai. To wanda Allah ya ce bai son shi, kai sai ka wahalar da kanka kace sai ka so shi, kanka ka bata wa lokaci, ko ba kanka ka bata wa lokaci ba? Allah ya ce innahu la yuhibbul kafirin. Shi Allah wanda shi halicci kafiri da kansa ya ce bai son kafirin, saboda kafirin ya ƙi yadda da Allah, ya ƙi kaɗaita Allah, ya ƙi bauta wa Allah, ya ƙi yadda da wanda Allah ya fi so fiye da kowa a duniya, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabin da Allah ya ce ya fi kowa gaskiya, a wajen kafiri annabin ƙarya yake. Annabin da Allah ya ce ya fi kowa amana, a wajen kafiri annabin ya ci amana ne. Annabin da Allah ya ce ya fi kowa tausayi, a wajen kafiri azzalumi ne, ɗan ta'adda. To kaga wannan Allah bai ƙaunar shi.
Sai Allah madaukin sarki ya ce innahu, lalle shi Allah, la yuhibbul kafirina, baya son kafirai, duk da cewa shi ya halice su, saboda butulcewa da suka yi wa ni'imomin Allah madaukakin sarki. Da wannan ne malamai suka ce hatta musulmi idan ya zama mai butulcewa ni'imar Allah madaukakin sarki, domin kalmar kafirci ta ɗauko daga wannan ma'ana ce, to sai ya shiga cikin sahun wa'anda Allah zai azabtar a ranar tashin alkiyama. Shine ma'anar la in shakartum la azidannakum.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Na'am. Allah ya ce la in shakartum, idan kuka gode wa Allah, Allah ya ce la azidannakum, zan ƙara muku. Sai Allah ya ce wa la in kafartum, idan kuka kafirce. Nan kafirci da ake magana a nan gurin ba kafirci na juhudin Ubangiji ba ne. Ana nufin idan kuka butulce wa Allah madaukakin sarki, kuka butulce wa ni'imomin da ya muku. A nan gurin alkufuru diddun ni'ima, wato diddu shukur. Wato a nan gurin kafirci wato yana ba da ma'ana ne ta kishiyar godiya ga Allah maɗaukin sarki, shine butulcewa. Sai Allah ya ce inna azabi lashadid, lalle azaba ta mai tsanani, in ci Allah maɗaukin sarki. Allahumma ja'alna minash shakirin wala taj'alna minal kafirin. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce mai alarama.
ومن آياته أن يرسل الرياح مبشرات وليذيقكم من رحمته ولتجري الفلك بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Allah madaukin sarki ya ce wa min ayatihi, yana daga ayoyi da za ka gane girman Allah madaukakin sarki, alamomi da za su nuna maka girman Allah da iko na Allah madaukakin sarki. Allah ya ce an yursilar riyaha, yadda yake aiko iska. A ƙur'ani in kaga Allah ya kawo iska da kalmar arriyah, aka kawo ta da jam'i, to iska wacce take ɗauke da rahama kenan. Amma idan aka kawo kalmar iska aka kira ta da arrih, aka kawo ta da mufrad ba da jam'i ba, to iska ce wacce take ɗauke da me? Iska ce wacce take ɗauke da wato ainihin wato azaba. Kamar inda Allah ya ce fa amma adun fa uhliku, fa amma samuda.
وأما ثمود فأهلكوا بالطاغية.
Yawa, wa amma adun.
فأما عاد فأهلكوا بالطاغية.
Birihi.
فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية. وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية.
Sakkaraha alaihim.
سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية.
To je ka suratul zariyati, wa fi adin iz arsalna.
وفي عاد إذ أرسلنا عليهم الريح العقيم. ما تذر من شيء أتت عليه إلا جعلته كالرميم.
To bannan je ka cikin suratul Fussilat.
فأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون.
Yayi gangara. To ya Allah ya da su?
فأرسلنا عليهم ريحا صرصرا في أيام نحسات لنذيقهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أخزى وهم لا ينصرون.
Idan kuka lura da wayannan ayoyin gaba ɗayan su, za ku ga duk inda aka ambaci iska, da yake iska ta zo da bala'i ne, an kawo ta ne da mufrad, ba a kawo ta da jami'i ba. A nan gurin Qur'ani madaukin sarki ya ce fa amma samudu fa uhliku bi taghiya wa amma adun fa uhliku, sai ce birihin sarsarin atiya. Kalmar rih sai aka kawo ta da mufrad, ba ce fa uhliku birriyahi ba. A cikin waccan ayar ta cikin suratu Zariyati, Allah ya ce wa fi samuda iz arsalna alaihim ar-rihal aqim.
Wato Samudawa, abin nan, wa fi Adin iz arsalna alaihim ar-rihal aqim. Wato Adawa Allah ya tura musu da arrihal aqim, sai ba a ce arriyahal aqima ba, sai aka ce arrihal aqim. Me yasa? Saboda iska ce wacce ta zo da bala'i. Shi yasa Qur'ani ya ce ma tazaru min shay'in atat alaihi illa ja'alahu karramim. Wannan iska babu abin da take bari wanda ta same shi face sai ta mai da shi kaman karmami. Wato iska ce wacce ta yi kama wato da iskar da aka taɓa turawa wato Amerikawa wasu shekaru kaɗan da suka wuce. Ita iskar da aka turawa Adawa ana kiranta Addabur. To wacce aka turawa Amerikawa, wacce ta rinka juyawa da wani velocity mai ƙarfi, tana karya gada, tana ɗaukan motoci, tana shiga sararin samaniya da su, su sun kira ta da Katarina. Amma iskar ta yi kama da irin waccan iskar, iska ce wacce take ɗauke da bala'i. To duk lokacin da Allah zai ambaci iska wacce take ɗauke da bala'i a Ƙur'ani mai girma, sai ka ga mafi yawa ya ambace ta wato da ainihin kalma ta mufrad. Amma idan iska ce wacce take ɗauke da rahama, ita kuma sai Allah maɗaukin sarki sai ya kawo ta da jam'i. Shi yasa wannan Allah maɗaukin sarki sai yake cewa wato ya tura arriyaha mubashiratin, wato iska wacce take kawo goron albishir. Wace iska ce wacce take kawo goron albishir? Ita ce iska wacce Allah maɗaukin sarki yake turowa kamin a yi ruwan sama. Idan hadari ya haɗo za a yi ruwan sama, to kamin ruwan saman ya fara sauka, akwai wasu abubuwa da Allah maɗaukin sarki yake turowa domin su nuna wa mutane alama cewa wato ruwan sama yana zuwa. Wasu abubuwa ne wannan? Idan aka ce ruwan sama wato za a goce da shi lokaci ɗaya, kamar yadda ake kunna wutar lantarki ta kama lokaci ɗaya, za a samu matsala, saboda wani ya kasa kaya a kasuwa yana sayarwa, wani ya yi shanya, wani yana tafiya kan hanya, wani ya baza kayan da ba a buƙata ruwa ya jika. To idan aka ce ruwa zai zo kawai kwatsam lokaci ɗaya, duk da ruwan rahama ne, amma yana iya haifar al'umma da matsala. Wani ma za ka samu kurma ne, wani za ka samu makaho ne, ko wani ma kurma ne, makaho ne, bai ji bai gani. To saboda haka Ubangiji sai rinka turo saƙonni da za su faɗakar da jama'a cewa ruwan sama yana zuwa. Idan kai wato ainihin makaho ne baka gani, ko kai kurma ne baka ji, akwai irin alamar da Allah zai turo maka ka gane cewa hadari yana zuwa. Idan misali wato kurma ne wanda baya ji amma idanunsa yana gani, to sai Allah madaukin sarki sai ya turo walƙiya. Da kurma ya kalli gabar ya ga hadari ya taso, ga walƙiya ta kankama, kurma sai ya gane cewa ruwa yana zuwa, ko sai ya janye jiki ya san inda dare mashi. Idan makaho ne, idan an yi walƙiya ba zai gani ba, shi kuma sai Allah ya turo masa da cida. Makaho ne baya gani, amma in ya ji rugum rugugum rugum kwatsam, sai ka ji ya faɗa wa ɗan jagora cewa akwai alamun hadari, mu kalwaɗa mai gida. Saboda haka sai ya sha kwana ya koma gida. To idan ma kai kurma ne, makaho ne, baka ji baka gani, idan an yi walƙiya ba za ka gani ba, idan an yi cida ba za ka ji ba. To akwai iska da Allah yake turowa da ya ce wa min ayatihi an yursila riyaha mubashiratin. Allah yana daga ayoyinsa yakan turo muku iska wacce take zuwa a matsayin ƴar goron albishir. Sai ka ji wata irin iska tana hura jikinka. Ita wannan iskar za ka ji ta da sanyi. Da ka ji iskar za ka gane tana bambanci da sauran iska da ta saba hura ka. Za ka gane wannan iskar ta zo da taimaka albishir da cewa akwai alama na ruwan sama wato yana tafe. To irin wannan iska da Allah yake turowa, Allah maɗaukin sarki ya ce alama ce da take nuna wa bayi girma na Allah maɗaukin sarki. Allah ta'ala ya samu dace. Sai Allah ya ce wali yuziqakum min rahmatihi. Allah yana turo wannan iska saboda ya ɗanɗana muku rahamarsa. Menene rahamar? Wato rahamar ita ce ruwan sama. Shi ruwan sama ni'ima ce, rahama ce daga wajen Allah Maɗaukakin sarki. Da Allah zai riƙe ruwansa, a ce in za ka yi shuka a gona sai dai ka kira mai tanki ko ka kira ɗan kura mai turawa a jarka, ka sayi jarkokin da za ka yi gona ka bayi. Da Allah wa zai iya noma a Sokoto? Ba kowa zai iya noma a Sokoto ba. Amma Allah sai ya ba ku ruwa kyauta wanda za ku yi shuka. Yanzu idan aka yi ruwa na sama ya jika ƙasa ya gudana akan ƙasa, yanzu da za a tambaye ka tanki nawa Allah ya zubar, da za a ce a yi estimating ɗin kuɗin ruwan sama guda ɗaya, gwamnatin jihar Sokoto sai ta biya. Za ta iya biya? Ba za ta iya biya ba. Wa ya ba da wannan ruwa?
Allah ba Sakkwata kawai ba, duniyar gaba ɗaya ke jike ta da ruwa don ya nuna wa al'ummar duniya ƙarfin ikonsa. Shine waliyuziqakum min rahmatihi. Har yanzu yana daga ni'imar wannan ruwa, walitajriyal fulku bi amrihi, saboda jiragen ruwa su kuma su rinka tafiya a cikin ruwa da umarnin Allah Maɗaukakin Sarki. Malamai suka ce hatta jiragen ruwa da suke tafiya a cikin ruwa, akwai wata iska ta musamman da Allah Maɗaukin Sarki ya halitta, ita ce ake aiko ta a cikin teku, ita ce take taimakawa jiragen ruwa, jirgin ruwa ya zama yana tafiya ina? Yana tafiya a cikin teku. Da Allah zai dakatar da wannan iska, ya turo iska mai guguwa wacce za ta murɗa igiyar ruwa, wannan jirgin ruwa zai iya tsira? Wannan jirgin ruwa ba zai iya tsira ba. Sai kaga kowa hankalinsa ya tashi, kowa ya shiga halin kakanikayi. Wani bawan Allah yana tare da matarsa, sun shiga cikin jirgin ruwa. An je tsakiyar teku, sai iska mai ƙarfi da guguwa ta zo ta fara hajijiya da jirgin ruwa. Mutanen jirgin ruwa aka ruɗe gaba ɗaya, kowa hankalinsa ya tashi. Wannan mata amarya, hankalin amarya ya tashi. Amarya ga ango kuma tana hangen lahira kusa. Ƙarshe kamin ka ankara, amarya ta fashe da kuka. Ta zo ta samu mai gida, ta kama shi tana girgizawa tana kuka. Amma abin da ya bata mamaki, da ta kalli mai gida sai ta ga hankalinsa a kwance a cikin natsuwa, kai ka ɗauka yana zaune ne akan kujera 3 seater a ɗakin amarya. Amarya ta ce, "Mai gida, lafiya? Sai ka ce ba a cikin jirgin kake ba." To shi ya sha suna ya ƙoshi. Da ya ga amarya ta ruɗe ta gigice, sai ya kalle ta ya murmushi, ya ce, "Maganin matsalar nan, bari in yanka ki in huta." Sai ya ɗauko wuƙa, sai ya ɗora mata a wuya. Sai ya ga tana dariya. Ta ce, "Ka cika zolaya." Ya ce, "Ke amarya, ya zan ɗora miki wuƙa a wuya da sunan zan yanka ki, amma dariya kike yi?" Ta ce, "A yau ai ko ka ɗora mun wuƙa a wuya na san da wasa kake." Ta ce, "Saboda me?" Ya ce, "Saboda me?" Ta ce, "Saboda tsabar yadda na yadda da kai, da yadda na san kake ƙaunata nake ƙaunar ka, na san ko ka ɗora min wuƙa ba za ka yanka ba." Ya ce, "To ke saurara ki ji, wanda ya turo wannan iska take hajijiya da wannan jirgin ruwan, ƙaunar da yake mun kuma nake masa tafi ƙaunar da kike mun nake miki, don me zan tada hankali na? Idan dai saboda kawai yadda nake son ki kike so na, na ɗora miki wuƙa a wuya amma hankalinki bai tashi ba, kina ganin babu matsala. To wanda ya turo wannan iskar, sanda nake masa yafi haka yawa, sanda yake mun yafi haka yawa. Saboda haka hankali na a kwance, ban da matsala, na san duk abin da ya zaba mun shi yafi alkhairi a gare ni." To amarya a wannan lokacin ne fa sai ta gane cewa lalle ya kamata ita ma ta dawo kusa da wa? Kusa da Allah Maɗaukakin Sarki. Shine kawai abin da zai tsallakar da ita. Malamai suka ce wannan yana nuna irin ƙarfin wato aƙida da siƙa da Ubangiji wacce ake buƙata a samu mai imani da ita. Allah Ta'ala ya samu dace. Allah ka ji kan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Wani dan uwa yake ba mu labari, sun taɓa shiga jirgin sama tare da Malam Abubakar Mahmud Gumi tun yana da rai. Sai da jirgin sama ya zo sauka, sai taya ta makale. Taya ta makale, hankali ya tashi, aka rude. Mai sanarwa ya ba da sanarwa, to jama'a fa taya ta makale, yanzu an rasa yadda za a yi. Saboda haka in ba sa'a ba sai dai a emergency landing. Shi kuma emergency landing in aka yi, mai mutuwa ya mutu, mai tashi ya tashi. Jirgi ya hargitse, kowa ya rikice. Amma Malam Abubakar Mahmud Gumi yana riƙe da Alkur'ani mai girma yana karantawa, hankalinsa a kwanci. Can cikin taimakon Allah, Allah bisa ikonsa dai taya ta fito, aka sauka. An fito ana tafiya, sai wasu suka gagara daurewa, sai suka zo suka zagaye malam. Aka rama kalla, yaya jirgi ya rikice a sama, kowa hankalinsa ya tashi, amma kai muna lura da kai kana riƙe da littafi kana karantawa, hankalinka bai tashi ba? Bale kalle su ya ce, "To, to, to, da hankalin mutane ya tashi cikin jirgi, mina na yasa ya tashi?" Aka ce, aka rama kalla, mutuwa. Kowa ya ga mutuwa ita yake tsoro. Malam ya ce, to mutuwa aka tsoro ce.